Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruɗin Zuciya, kashi na 6. Washe gari da rana ina zaune a falo ni kaɗai na ji sallama. Da mamaki na juya na kalle shi don ban yi tsammanin ganin shi ba. Washe mu haƙorai tare da cewa sanni Usman, ya faɗa yana zama a kan kujera. Yauwa sannu Usman, yaushe a gari? Na tambaye shi. Murmushi ya ce wallahi na shigo. Yau ɗin nan ya kuke? Lafiya kalau Usman, Allah ya sa lafiya ka zo haka babu sanarwa. Sun koyar da kanshi ƙasa yayi wai shi kunya, sannan ya ce wajen ki na zo ai. Na Allah ki taimaka min da ruwa. Da mamaki na miƙe don kawo mishi ruwan, sannan ina tunanin me Usman ya zo yi wajena. Mutanen da ko lokacin momi tana raye ba su cika zuwa ba. Ruwa na kawo mishi da kwam na ajiye mishi, kallo na ya ce to ki zuba min mana. Sai da na kalle sannan na buɗe murfin roban na zuba mai, sannan na miƙa mishi ba tare da na kawo komai a raina ba. Karɓa ya sha da yin godiya sannan ya sha. Sai da ya sha ya ajiye kwaf ɗin ya ce dama na zo wajen ki ne don na faɗa miki abin da yake raina. Waro idanuwa ne ina kallon sa. Ci gaba ya da cewa Isman, na da ina son ki, ina ƙaunar ki, shi yasa na zo na faɗa miki. Zan aure ki. Dariya na fara sosai wanda har yasa Sadiya ta fito daga ɗaki tana tambaya ta lafiya. Kallonta ne ina nuna mata Usman da yatsa ina ci gaba da dariya. Kallo na ce ta ce na ga Usman, me ya faru? Da ƙyar na tsagaita dariya ta na ce wani yake so kuma zai aure ni. Zara idanuwa Sadiya ta tare da kushewa da dariya. Gabaki ɗaya mun saka shi a tsakiya muna mishi dariya kamar wanda muka samu mahaukaci. Sai da muka yi dariya sosai sannan Sadiya ta ce haba Usman, yanzu dan Allah aka ce ka auri Isman sai ka aure ta? Kallon ce ya ce me zai hana na aure ta to? Sai shi ma ya sake tambayar wai ma shekarar ka nawa ne? Kuma shekara nawa ne a tsakaninmu? Shekara 3 ne fa. Sannan ina mace yar shekara 7, kai ɗan shekara 20. Zaka zo ka ce zaka aure ni. Ismat ta faɗa tana kallon shi. To ni ban isa na aure ki ba ne ko me kike nufi? Wallahi baka isa ba. Kai ko hanyar auren Ismat baka kai ba. Bar ma na faɗa maka, Ismat an yi mata miji kuma shi zai aure ta. Saboda haka ka koma inda ka fito malam. Sadiya ta faɗa tana nuna shi da yatsa. Wai a ɓata Usman ya ce wallahi ƙarya kuke, dole sai na aure ta ko tana so ko ba ta so. Dariya ne na ce Allah ubana, ina jin kai ne zaka aurar da ni ma. Kai ne zaka aurar da ni ga kanka ko? To bari ka ji, Ismat ta fi ƙarfinka. Ka je can ka samu sa'arka, dan Allah dubi shi ƙaramin yaro da shi. Ko me ya sani na aure da har ya zo zai nemi auren? Muka sake kaurewa da dariya. Hannun Usman ya daga da niyyar marina ne, sauri na riƙe hannun na ce kai baka isa ka ce zaka daga hannu ka mare ni ba wallahi. Na faɗa ina ture hannunsa daga riƙon da na yi mishi. Sadiya ce ta ce kai mahaukaci, ka fitar mana da gida tun kan so masa dawo. Idan kuma ba haka ba, yanzu mu tara maka na jaki, Sadiya ta faɗa tana tafa hannu. Ni ma tsayuwa ta na gyara irin na zamu yi mishi dukan nan. Tsoro ne ya fara kama Usman ganin mu bi tabbas za mu iya mashi duka. Hakan ya sa ya ce zan tafi, zan bar muku gidanku, amma ku sani dole sai Ismat ta aure ni. Kar ku manta waye mahaifina. Kallon shi ne na ce ban manta da babba ba ne mahaifinka Usman. Amma ka sani ko shi kansa ya ji wannan shirma a bakinka, ka san sai ya saba maka. Kaga malam, fitan mana daga gida, Sadiya ta faɗa cike da tsawa, cike da daka mishi tsawa. Wanke Sadiya yi da mari zai fita da gudu ne saurin damƙe shi. Ni ma marin ya kai min a fuska. Sadiya ma ta saurin riƙe shi nan muka hawo mishi duka har sai da muka fasa mishi baki. Sannan ya samu ya tsere. Har bakin gate muka bi shi da gudu, mai gadi ko ya ɗauka wani abin ya fara a cikin gidan. Har shi ma ya ruga a guje muka kira shi ya dawo. Cikin gidan muka dawo sai haki muke yi. Kalan Sadiya ne na ce wallahi wannan yaron ya raina mana hankali, ɗan iska kawai. Ai na so mu mishi jina-jina kafin ya tafi, Sadiya ta faɗa. Usman kuwa a bakin hanya ya samu Nafif nan ya shiga ya maida shi ta sha ya hau motar garin su ya koma. Amma ina fatan yarinyar taimaka, Abi ya tambaye shi. Iya, Abi ta yi sosai ta ita ma na ga alama na yi mata. Sosai Abi ya ji daɗi tare da faɗin to alhamdulillah, ai haka ake so. Yanzu sai ka fara taron gidanka na nan garin. Ɗaga kai yana kallon Abi ta da cewa Abi, ba can za mu tafi inda nake aiki ba?
Ai nake ga zai fi mana sauƙi. A'a Aiman, ka ajiye ta a nan garin, bana son ka ɗauki 'yar mutane ka tafi da ita Kaduna. Garin da bata san kowa ba. Ta zauna a nan sai kai kana tafiya kana dawowa. Ni da nake son ka gina asibiti a nan ka fara aikin ka cikin gari ka bar can. Aiman bai so haka ba, shi da ya so a kai ta Kaduna inda zai fi jin daɗin wahalar da ita. Ko da yake ba damuwa, nan ɗin ma zai yi abin da yake so. To shikenan abi, insha Allah zan saka a fara aikin. Yau wato Allah ya albarka. Amin ya ce, nan suka ci gaba da tattaunawa su. Kwara Usman ya koma Adamawa, nan ya faɗa mahaifinsa abin da ya faru. Sosai babba ya faɗa tare da cewa duk sai ya yi maganin mu. Sannan batun miji ƙarya ne, babu wanda ya sai aure ne dan ba Usman ba. Daga yau zai fara shiri har zuwa ranar da za a yi sadaka 40. Ta ranar da Simon suka zo ba su sake dawowa ba, an zo an yi tambayar Sadiya, su ma kuma an ba su. Sosai Sadiya da Umar suke soyayya a waya, amma ni Ayman ko kira na bai taɓa yi ba. Duk da na san da ƙyar tunda na san da ƙyar ma idan yana da namba ta. Ta ɓangaren Umma kuwa bata so a ce Umar ne zai auri Sadiya ba, ta so a ce Ayman ne. Domin ta fi son yarta ta je gidan masu kuɗi ba ni ba. Sosai Umma ta fara canja min, don yanzu bata cika min magana ba. Sai ko aiki idan za ta saka ni ko wani abu na daban. Haka rayuwar ta ci gaba da kasancewa har yau Litinin aka yi sadaka bakon sumomi. A ranar ne kuma Sa'adi suka zo da batun sa ranar biki har ma da sadaki. Kallon sa abu ya cike da farin ciki ya ce alhamdulillah, ai ba komai, haka ake so. Dan ya karɓi sadakinsu da goron, sannan ya saka ranar biki wata 3. Abi da su a ce har wata 3 ba, ra'ayinsa ya fi son wata 1 ko sati 6. Amma abu ya ce mishi ka yi haƙuri Alhaji Muhammad. Ai wata 3 ma kamar yau ne, kaga akwai dangi. Sai mun faɗa kowa. Sannan kuma ga shirye-shirye, dole sai an ɗan samu lokaci. Abi ya gamsu da abin da Abba ya faɗa masa, nan suka gama tsare-tsaren su, sannan ya tafi. Muna zaune a falon, Abba ya shigo yana murmushi, hannunsa ɗauke da kwalin cingam da alawa. Kallon sa Umma ta ce Alhaji, wannan na menene? Ajiyewa ya a gabanta tare da cewa an saka ranar bikin mamana ne. Gabana ne ya mummunan buga tare da kallon Abba da sauri. Umma ma sai da gabanta ya faɗi don ita gaskiya ba ta son na aure Aiman. Da ƙyar ta samu ta ce Alhaji, Aiman ɗin ne? Cike da farin ciki Abba ya ce shi ne mana. Na ba da auren mama na har an saka rana ba tare da na tuntuɓi 'yan Borno ba. Gobe idan Allah ya kai mu zan tafi na kai musu goro. Zaro idanuwa Umma ce tare da cewa Alhaji, ka je Borno fa ka ce. Bayan yau aka yi sadaka 40 ɗin siya, gaskiya ban yarda da tafiyar ka ba. Idan kai ma ka je tsautsayin auren ta ya saka ka mutu fa. Ka faɗa musu a waya kawai zai fi. Ta faɗa tana zabga min harara. Da mamaki Abba ya kalle ta tare da cewa da lafiyar ki kuwa, kin taɓa ganin bawa ya tsallake kadararsa da abin da Allah ya rubuta mishi? Me yasa kike yawa kamar ƙaramar yarinya ne? Tsaya ba ce Umma take kallon Abban nan, shi ma ji take kamar ce mishi duka. Yanda ya biya dama akan magana aure na. Kallon shi ce ta ce to nawa suka kawo ne? Kuɗi ya ajiye mata a leda ya ce sadaki sun ba da 500,000. Toshi da kuɗi da kuɗin wata na turaren wuta sun ba da 500,000. Wani irin baki Umma ta sake tare da idanuwa tsabar bakin ciki da ɓacin rai. Dan gaskiya ba ta so wannan abun ba. Sadiya ya kamata a kawo waɗannan kuɗin ba Ismat ba. Kallon Abba ce ta ce na Sadiya yaushe za su kawo? Ban sani ba gaskiya, Abba ya faɗa. To Alhaji, ka bari mana idan an kawo na Sadiya sai ka haɗa ka tafi lokaci ɗaya. Ka ga hanyar ne yanzu ba kyau ne da ita ba. Shiru Abba ya kafin ya ce kin kawo shawara kuma. Insha Allah zan jira nan da sati ɗaya, idan sun kawo sai na tafi. Amma zan aika na Adamawa. Ya faɗa yana kallo na. Mama na zo nan, Abba ya faɗa. Jiki a sanye na miƙe na ƙarasa gaban shi na zauna. Kallo na ya ce wace ƙasa kike so a je a siyo miki kayan ɗaki? Umma ce ke saurin cewa ba Alhaji, wannan wace irin lalata yarinya ne haka? Menene da kayan Najeriya da ba za ka siya ba sai an tafi wata ƙasar? Ko kallon Umma bai ci gaba da cewa ki faɗi da abin da kike so na siya miki, kin ji uwata? Da sauri na daga kai na kalle shi idan sai na ji kamar daɗi ne yake min magana. Idanuwa na ne suka ci dawa na sabu da abin da kai min. Yayi na gode sosai da irin soyayya da ka nuna min. Na faɗa muryata tana rawa. Murmushi ya ce a'a mama na, ba zan taɓa siya miki abin da ba ke kika zaɓa ba.
Saboda haka ku fara shiri ke da Sadiya, idan na dawo daga Borno za mu tafi Dubai, ku zaɓi da abin da kuke so, kin ji? Murmushi ne dan ina mugun son Dubai na ce to Abba, mun gode sosai, Allah ya ƙara buɗi. Da amin ya amsa min. Umma ce ta kalle Sare ya bata ce yanzu Alhaji tun da nake da kai baka taɓa kai ni Dubai ba, shine yanzu aka kwashi yara ka tafi da su, tsaba almabazzaranci. Abu da bai tanka mata ba, sai ma miƙewa da ya ɗauki kuɗin ya nufi ɗakinsa. Bugu ta kai min da kafa tare da cewa munafuka, kin zo gidan mutane kina son kashe musu dukiya. Tana zuwa faɗa hakan ta tafiyar ta ta bar ni kaɗai a falo. Zama ne a wajen na sha kuka don ban taɓa tunanin Umma za ta yi min irin waɗannan abubuwan ba. Duk da ban san dalilin ta na yi min hakan ba. A lokacin da Sabi suka koma gida, nan suka faɗi ranar bikin Aiman sosai aka yi murna tare da faɗa dangi, yayin da Sahilat zuciyarta ta kusa bugawa. Zama ta a bakin gado ta kuka tana kiran suna Aiman. Kallon ta Azima ce ta ce haba Sahilat, menene na kuka haka ne? Ki yi haƙuri ki daina kukan nan mana, idan Allah ya sa ya Aiman mijinki ne sai ya tabi da ke, amma dan Allah ki daina kukan nan. Kallon ta Sahilat ce da idanuwanta da suka canza kala. Ta ce ai dole ki ce haka Azima, tunda ba sona kuke ba. Da da gaske kuna sona, Ummi ba za ta bari ya je ya auro wata ba. Ku zo har kuna farin ciki. Amma tun da haka ne wallahi wallahi sai na aure Aiman. Ko kuna so ko ba kwa so, ko za a mutu ko za a yi rai. Tana gama faɗa haka ta ja akwatin ta fita da bar gidan ba tare da ta yi wa kowa sallama ba. Aiman kuwa tun da aka faɗa mishi an saka ranar biki ya rasa farin cikinsa. Don gaskiya baya son wannan mitsitsiyar yarinyar. Shiru ya yana tunani, sai can wani tunani ya faɗo mishi. Murmushin mugunta yi sannan ya ɗauki waya ya kira Faruk. Faruk, don Allah ka karɓo min lambar yarinyar nan a wajen Sadiya. Dariya Faruk ya ce za a fara soyayya kenan da mitsitsiyar yarinya. Kai ba na son wulakanci, Aiman ya faɗa ya ɓaci. Kasa kiran Faruk yana ci gaba da dariya. Sadiya ya kira ta tura mishi lamba ta, shi ma ya tura wa Aiman. Na yi daga sallan magarba ina zaune a kan sallah waya ta ta ringin. Baƙuwar namba na gani, hakan ya sa na daga har ta katse. Sake kira aka yi a karo na biyu sannan na ɗauka tare da sallama. Bai amsa min sallama ba sai cewa yake sha sha sha. Ke wawuyar ina ce wai har ni zan kira ki a waya ki ɗauka, wata kin ga an saka rana shine za ki raina ni ko? To wallahi ki kiyaye kanki, ki kiyaye ranar da za mu sake haɗuwa. Katse kiran na idan ba zan iya jin waɗannan munanan kalaman nashi ba. Aiman kuwa sosai ran shi ya ɓaci. Ga wani mugun tsanata da yake ƙara ji a cikin ransa. A fili ya ce Allah ya kai mu gobe zan yi maganin ki. Washe gari muna zaune a falo ni da Sadiya, yana ba ta labarin tafiyar mu Dubai. Tana murna da tsallen farin ciki muka ji sallama. Amsa muka yi tare da juyawa. Gabanmu ne ya mummunar faɗuwa ganin babba a tsaye. Miƙewa tsaye muka yi muna kallon shi, shi ma mu yake kallo ya haɗe rai sosai. Kallon Sadiya ne ita ma ta kalle da sauri muka juya za mu gudu ɗaki ya daka mana tsawa. Ya ce ku tsaya a nan ko na zo na ci uban ku munafukan yara kawai. Can muka tsaya a wajen jikinmu yana rawa don mun san halin babba bai da mutunci sam. Bare kuma mun taɓa mashi Usman. Ƙarasowa gaban mu ya tsinka mun mari tare da cewa ke dan uwarki har kin isa ki da ki Usman, ko uwarki Adama ba ta yi saka da ke shi na ƙyale ta bare ke. Ya ƙarasa faɗa yana tsinkawa Sadiya mari. Ihu Sadiya ta saka tana kuka da gudun Umma ta gudu tana cewa Sadiya lafiya? Me ya faru ke kuka? Ta faɗa tana kallon babba da yake faman wuce. Ni ne na mare ta, babba ya faɗa kan ki tsaye. Sake kallon sau mace tare da cewa kai waye da zaka shigo a cikin gidan nan ka da kan min yarinya? Fitowar Abu ne ya hana babba magana, juya yana kallon shi. Abu kuwa hankalinsa gabaki ɗaya yana kaina. Da sauri ya ƙara su waje na yana cewa mama na me yasa ne kike kuka? Ɗaga idanuwa na yi da fuska ta wacce ta kumbura saboda shatin hannunsa na ce Abba babba ne ya kada yin magana babba da cewa ke ki min shiru ko na sake zani ko na sake marin ki a nan wajen. Ya faɗa yana kallon Abba. Kallon shi Abba ya ce Suleimani me ya faru ne daga zuwa sai duka? Zama babba ya akan kujera sannan ya fara kumfur baki. Wai yaran nan Usman zai zo gidan nan su haɗu su yi mishi rashin mutunci daga ƙarshe su da ke shi? Nawa suke? Usman ba ya girme su ba, ko dan sun gan shi da ƙaramin jiki shine za su raina shi. To ba zan taɓa barin kowace iska ta raina min ɗa ba. Sannan batun aure dole ko kina so ko ba kya so dole sai kin aure Usman, shashashen yarinya mara kunya.
Baffa ya faɗa yana min kallon tsana. Da mamaki Abu yake kallon shi, duk da bai fahimci maganar ta sosai ba. Ƙarasowa ya zai zauna kan kujera ce, "Suleiman, ban gane maganar ka ba. Me kake nufi?" "Kamar ya baka gane me nake nufi ba, Idris? To ina nufin zan aura wa Usman Ismat, kuma ina son auren nan da sati ɗaya." Gabaki ɗaya idanuwa muka zuba ba yayin da wani farin cikin daɗi ya lulluɓe Umma. Tana da Allah ya sa na aure Usman ɗin. Fashewa da kuka ne na ce, "Allah abu, ba zan aure Usman ba, wallahi ba na son ƙaramin yaro. Ba na son Usman." Mikewa ba da niyyar duka na, abu ya riƙe shi yana cewa, "Haba Suleiman. Wani irin abu ne wannan? Ka tsaya mu yi magana ma." Zama ba ya ce, "To na zauna, mu yi magana." Kallon shi abu ya ce, "Suleiman, jiya jiya muka karɓi kuɗin auren Isma tare da saka mata ranar biki. Ka yi haƙuri ka bar magana haɗa ta aure da Usman tunda ba wani girma ya yi ba. Sannan ita ma ta ce ba ta son sa, don Allah ka yi haƙuri ka bar zancen." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.